Zuciya, babi na 25, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gogon ma yana can cikin shigar dogayen riguna na maza farare. A wani haɗaɗɗen waje a cikin gidan aka shirya taron da ya samu halartar mutane da yawa, dangi da abokanan arziki. Gefen da maza ke zaune daban, sai matan ma daga nasu ɓangaren suna fuskantar maza, kowa a zazzaune. Rafiq na gefen Uncle Muhammad yana murmushi. Kowa ya zo su gaisa a lokacin Aibi, Sa'id, Mudan da Emma suka ƙarasu. Dama ya faɗa musu tun kafin ranar aiko suka shiga cikin shagalin sosai, abin ya ƙayatar da su matuƙa. Idanun Aibi na makale da Mimi da ta sake canza masa kasancewar ya jima bai ganta ba. Rafiq na lura da shi, ya murmushi kawai yana fatan sa daidaita, daga nan shi kuma ya samu ya cika alƙawarin da ya yi da zuciyarsa na ramawa Aibi ɗin karamcinsa. Shayi aka soma sha kowa a ɗan ƙaramin kwaf ɗin, inda Emma da Sa'id suka dinga sha suna ƙarawa, a cewar su yayi musu ƙanƙarta kofin. Dariya kawai Aibi ya dinga yi musu. Dan tunda suka taho ya ji sun kwanta masa har suka yi sabo sosai, a nan ya gane yadda Rafiq ya ɗauke su. Kiransa Khalid ta yi bidiyo call, ya ɗaga yana matsawa gefe, ce mishi ya koma cikin wajen ya saka shi a handsfree. Kamar ba zai yi ba, ya harare shi ya koma miƙa wa Aibi wayar yana zama a wajensa, dan ba zai iya da shiriritar Khalid ɗin ba. Hankalin kowa ne ya koma kansa, yi masa sallama suka amsa gaba ɗaya, sannan aka yi shiru. Ya soma magana cikin sassaukar muri Hausar da ya san koya zai fuskanta, ya yi wa tsofaffin ango da amarya fatan alkhairi, sannan ya ce yana da kyautar da zai gabatarwa da amarya a matsayin gift ɗinsa. Taɓa baki Rafiq yayi yana juyawa wajen da suke zaune ya kalle ta, ita ma a daidai lokacin ta kalle shi, suka haɗa ido, ya kashe mata idon yana sakin murmushi. Me wai Khalid take cewa ne? Ya tambayi Sa'id da ke kusa da shi, jin wajen ya kaure da hayaniya. Kyautar don ƙarerriyar mota yi wa amarya a matsayin gift ɗinsa. Lallai sannin shi kawai ya ce yana sake kallonta. Ya ga reaction ɗinta, farin cikin da ya gani shimfiɗa a fuskarta ya saka shi farin ciki shi ma. Ya gane Khalid ya yi hakan ne domin ya koya masa yadda ya kamata ya yi. Jujjuya kansa yana ayyana nasa kalar surprise ɗin da zai mata, daga shi sai ita, sai dai ita ya kira su Umma ta ba su labari. Bayan an natsa da murnar dan ƙarerriyar motar wadda aka nuna hotonta tana can Najeriya, kowa ya yaba da haɗuwarta. Daga nan aka nemi amarya da ango a kansu tashi, aka shiga yi musu hotuna masu kyau da tsari. Mimi na daga gefe tana yi musu nata a wayarta, Aibi ya matso gefen ta yi mata sallama. Salamu alaikum, wa alaikum salam, ta amsa tana ignoring ɗinsa. Sake gyara tsayuwa yayi sosai ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau," ta sake amsa masa a gajarce. Bayan ta kalle shi ta gabe mata zubi da kalar 'yan Sudan ɗin ba, amma kuma yana yin gaisuwar su ya yi mata. Sake jiyowa ta yi da sauri da ta tuna ta gane fuskar, sai kuma ta rufe baki ta ce, "La la," ya ce shi ma yana dariya. "Ina wuni?" "Lafiya lau kanwar mu." Sai ya yi shiru, ita ma ta ci gaba da abin da take ina tsaye har aka gama aka ce amaryar da ango su koma su zauna. Suka zauna aka ci gaba da shagali, dangin mahaifinta suka dinga fitowa, kowa na son nuna bajintar shi a kanta. Kyaututtuka ta sha su ba kaɗan ba, sai kuɗi mai yawan gaske da har bata san adadinsu a dunkule ba. A gajiye aka tashi kowa na yabawa, wanka kawai suka yi suka kwanta, kowa ya yi likis. Sai da safe suka bubbuɗe kyaututtukan suna yabawa, ta ɗauki wasu ta rarraba wasu Amira, sannan ta ba wa Umma da sauran matan gidan. Sai Mimi da ta ce ta ɗauki abin da take so. Haɗa kayan suka yi waje ɗaya, Mima za ta fara komawa gida sannan ta bi su Amma can. Ita kuma da Rafiq Saudiya za su fara zuwa tunda ta fi kusa da su, daga nan su wuce sauran wuraren da za su. Zuwa ta yi ta samu baban a ɗakinsa a daren ranar, ya sake ɗora mata da nasiha, sannan suka sha hirarsu. Daman can ɗin akwai shakuwa mai ƙarfi tsakaninta da babanta, tana son shi sosai domin ya san duk abin da take so kafin ma ta faɗa. Daren ranar ne Umma ta yi mata maganar sarƙar da har ga Allah tunaninta ya sauka daga kanta. A nan take jin ai sarƙar na hannun Khalid, kuma da zarar su Amma sun dawo za a yi abin da ya dace. Washe gari ta tashi sukuku, duk kewar umman ta fara kama ta, bata ƙi ta yi zamanta a wajenta ba, amma kuma babu yadda za ta yi. Wajen shiryawar ma kamar ba ta so haka ta shirya cikin shirin doguwar riga black.
Ta yi light makeup ta zauna suka yi breakfast tare da Umma da Mimi. Suna cikin breakfast ɗin sallamar shi ta saka ta daina tauna wainar kwan da ta saka a bakinta. Umma ce ta amsa, sannan suka shigo su biyu, shi da Aibi. Yana sanye da manyan kaya farare har da babbar riga, hannun rigar cikin gajeri. Irin wanda maza 'yan gayu ke yayi, kafarsa sanye da safa baka ya tako zuwa ciki, Aibi na take masa baya. Umma, sannu da gida, ya ce yana ƙoƙarin zama a ƙasa. Barka dai Rafiq, an tashi lafiya? Lafiya lau Umma, ina kwana? Lafiya lau Ibrahim. Ku zauna a saman mana, kar ku ɓata kayanku. A'a, nan ma yayi Umma, ba komai. A'a, ku tashi dan Allah, ku tashi. Tashi suka yi, umman ma ta tashi tana ficewa daga ɗakin ma baki ɗaya. Ina kwana beautiful, ya ce yana komawa ƙasa wajen da take a zaune. Da sauri Mema ta tashi, kunyar yayin nata na kama ta. Allah ya kai ko me na yi, ya ce yana hararta. Kin ga, bari na je wajen su Amira, kafin ku tashi tafiya ki kira ni. Tsaya ni mu je tare, Aibi ya ce shi ma yana miƙewa. Ina kwana, ta gaishe shi tana daga zaune tana murmushi. Lafiya lau amaryar oga, dariya ta ta saci kallon Rafiq ɗin da shigarsa ta kusa tafiya da ita. Fita suka yi suka bar masa ɗakin, ya sake matsowa yana rage muryarsa. Baby, kin ganki kuwa kamar Balarabiya, masha Allah. Kai kyau kai ma, really, dama maza suna yin kyau ne? Sosai ma suna yi, amma dai ba kamar mata ba ko? Suna fin matan ma. Lallai, to na gode da wannan compliment ɗin, yaushe za mu tafi? Ke ma kin matsa mu tafi ko? Da sauri ta girgiza kai, a'a, ba haka nake nufi ba, wai dama Umma ce ta tambaye ni. Lakace mata hanci yana dariya, to sannu da waskewa. An iya pretending bayan na san wannan cutness ɗin nawa ya riga ya gama da ke, kin ga hanci zuit kin falla. La imana, na ji ranar kina faɗa ai. La ila ni yaushe ranar nan dai. Dariya ta da ta gane tsokanar ta yake, ya kama hannunta yana jujjuya shi yana kallon lallan da yi mata kyau sosai. Ya yi kyau, ina son sa sosai. Wadda ta yi shi ta cancanci kyauta, amma fa bana so kowa yana kallon mu, ni kaɗai nake so na yi ta kallon abuna. Lalle ai dole ya fito idan an yi shi, sai ki saka socks. Hannu da kafa shikenan babu mai gani, kuma kin ga socks tana ba da protection sosai. Na taɓa jin wani audio ko ba a son mace tana yawo kafarta haka, musamman akan abin da tile sabida. Da sauri ta rufe masa baki da hannunta, cizon hannun ta yayi ta cire da sauri. Ya zaki hana na magana? Ba komai. Ina son shyness ɗin nan, amma kuma kamar yana neman yayi yawa. Ya Rafi koyi lokaci, Mimu ta faɗa daga bakin ƙofa. Agogon hannunsa ya kalla ya miƙe da sauri, tashi ki faɗa ma Umma za mu wuce, kin mantar da ni komai har muna neman makara. Fita ta yi ta kira Umman, ta dawo ta yi mata sallama ta fita ta saka kuka tana runguma Umma. Ji shiriri ta, Umman ta ce tana dariya, to ya isa haka, ki wuce ku tafi, Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Sakin Umman ta yi da kyar ta shiga cikin gidajen ta yi musu sallama, sannan su Amira suka raka ta har wajen motar. Mimu ta buɗe mata suka shiga, sannan ta ɗaga su Amira hannu suka bar wajen zuwa airport. Sai da suka ga tashin su sannan suka dawo. Aibi na ta nuna kansa tana basarwa kamar ma bata san me yake nufi ba. Bayan tun farko ta gane take-takensa, bata gama yankewa da zuciyarta bane. Domin tana da wasu qualities da take so a tattare da mijin da za ta aura, shi yasa take bin komai a hankali domin ba ta so ta yi rashin ta zo tana da na sani. Washe gari su ma suka wuce Najeriya da zamar su ma su Umma su zo idan Amma ta dawo. Su ko malaman can tun da suka sauka a ƙasa mai tsarki, bayan sun huta a wani haɗaɗɗen hotel suka fito suna zagayawa sosai. Aisha ke cikin farin ciki. Domin duk yadda take zato da tsammanin ƙasar, sai ta ga ta wuce haka. Wurare masu yawa suka jajje ya kai ta, sannan suka dawo da daddare. Wanka suka yi a tare, duk da kunyar da Aishan ke ji, amma haka ta daure tana sassanna kai kamar ba ta so. Suka shirya cikin kaya marasa nauyi, ya ƙure masa ƙarfin AC suka kwanta. Jawo ta yi ta yi filo da damtsan hannunsa, ya warware mata jelar gashin kanta ya tura hannunsa ciki. Limshe ido ta yi ta sake riƙe damtsan nasa sosai, ya soma magana a hankali alamun ya gaji. Ba ni labari, labarin me? Ta ce tana ɗago idanuwanta ta kalle shi ta saman kanta. Komai, everything about you nake son sani. Kamar hali ƙuruciya, musamman don har hangoki nake a yarintarki yar duma-duma da ke da kumatu ko? Dariya ta saka, aiko haka nake da.
Dama kin girma sosai, ta ce bata kawo komai ba. Oke, bari na ga, ya ce yana ƙoƙarin tashi. Ta danna hannun nasa tana ɗago abin da yake nufi. Dan Allah ya haƙuri, gani kawai zan ai, shikenan ba wani abu ba. A gaskiya ni dai, ta ce tana kankame shi. Ya saka ɗan ƙarfi kaɗan ya zare ta ya kwantar da ita yana ɗora mata dukkan nauyinsa. Kicikicin ture shi ta hauyi, ya sa hannu ɗaya ya riƙe ta da shi ya hana ta motsi kwata-kwata. Lis ta yi ta daina kokawar ita ma. Yana sane ya matso da fuskar ta dab da shi ya shiga kissing ɗinta daga saman lips ɗinta zuwa saman wuyanta. Sosai ya burkice mata kamar ba Rafiq ɗin ba, kamar wani aka sauya mata na daban. Tana kwance a jikinsa tana jin sa, murmushi kawai take domin ita kaɗai ta san abin da ya faru a lokacin da kalar maganganun da ya dinga faɗa mata masu matuƙar nauyi da tsayawa a zuciya. Ta yarda 100% Rafiq ɗin nata ne, yana mata so na ban mamaki. A tare suka hau shiryawa, yana yi yana tsokanar ta har suka kusan gama shirin bai bar tsokanar ta ba. Daga ya ce wayyo umma sai kiran baba da umman a lokaci ɗaya. Dariya kawai take domin idan ta ce za ta rama ba abin da ya yi shi ma shine zai sha kunya ba ita ba. Fita suka yi duba abubuwan da za su buƙata, sai la'asar likis suka dawo hotel ɗin da sauka a gajiya sosai. Washe gari suka fara umara wadda ta ɗauke su sati ɗaya suka gama, kwana 2 suka kara a ƙasar suka bar ta zuwa Dubai. Nan ma sun sha yawo sosai, sun ba wa soyayyarsu muhimmanci. Washe gari suka nufi Dubai a Guriyan and Underwater Zoo. Hakan ya sake ƙara ƙauna a tsakaninsu wadda ta sake ninkuwa ninkin ba ninkin. A na kwana 3 za su bar ƙasar suka ziyarci haɗaɗɗen garden ɗin nan da ya yi suna a duniya. Dubai Miracle Garden, tsari da haɗuwar wajen daban ne da sauran wuraren da suka ziyarta. Iskar da take kaɗawa a wajen daban ce, a cewar Aisha. Bayan sun gama suka samu restaurant a cikin wajen suka yi lunch, daga nan suka fara shirin komawa. Ko da suka dawo masaukinsu babu abin da suka yi a kwana 2n da ya rage musu sai hutawa da bacci. Abinci ma sama-sama suke cinsa, baccin da Aisha take sai ya zama kamar ba normal ba. Duk dun son fitarta da Rafiq ya yi mata maganar batar ƙi ta yi, ta ce ta gaji bacci za ta yi ta mamaki haka ya fita ya barta, still ya sake dawowa ya tarar da ita tana fama. Washe gari suka bar Dubai da tarin memories masu daɗi da tsayawa a rai. Kasancewar Maldives ƙasa ce ta musulunci da shari'ar musulunci ya saka Rafiq ɗin zaɓar ta a cikin list na ƙasashen da yake so su je. Shigowarsu kenan, dama ba su je da komai ba. Daga su sai 'yar handbag ɗin hannun Aisha sai wayoyinsu da tarkacen danginsu. Zama ya akan wata doguwar couch ya miƙe kafar sai yana admiring view ɗin ɗakin. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ke tashi wanda suka kasa gane ta inda yake fita. Zuwa ta yi ta zauna a gefensa ta ɗora kanta a saman kafaɗarsa, ya yi mata peck a hannunta ya ce, "Ya aka yi, beautiful? Wajen nan ya yi kyau har ban san irin yadda zan kwatanta ba. Ban taɓa mafarkin zuwa irin wajejen nan ba, ko a fim ban taɓa sanin suna existing ba. Na gode sosai, na gode sosai. Kin san fa aure zaman haƙuri ne sosai, sai mun yi haƙuri da abubuwan juna, mun karanci juna, kowa ya yi ƙoƙarin gudanar abin da ɗan uwansa baya so. Ya yi ƙoƙarin yi masa duk abin da yake so, shine za mu zauna lafiya mu daɗe mu yi ƙarko kamar dabino." Haka ne, ta ce tana sake lafewa a jikinsa. Allah ya hana fitina samun wajen zama a tsakaninmu. Ke ma kin yi trusting Rafiq ɗinki ko? Sosai, to ni ma na yarda da ke. Masha Allah. Insha Allah zan yi ƙoƙari na gaban tauye miki haƙƙinki ba. Ni ma insha Allah, na gode sosai my everything. Allah yi miki albarka, amin, ta ce ta kulle idanta. Coffee ɗin ɗazu ya yi daɗi, ta kasa haƙura ta yi maganar tana kallonsa. Ni kuma kin ga ba wani sosai ba na ji shi, wanda Aibi yake mana a office tasted better. Ni dai yayi min, dan Allah ina so zan sake sha. An gama matata, idan kina so ma kullum za su dinga kawo miki har bakin can. Ya nuna ƙofar da take daga hannun dama wadda bata taɓa lura da ita ba. Na gode, ta ce tana rungume shi. Haka aka yi kuwa, kullum sai an kawo mata coffee ɗin nan daga reception, tana matuƙar jin daɗin sa, abin har mamaki yake ba wa Rafiq. Ranar farko wani ɗan ƙaramin beach party suka yi a nan cikin ɗakin nasu. Suka sha party sannan suka kwanta, kowa na ƙoƙarin wuce ɗan uwansa akan faranta ran junansu.
Washe gari suka fita fishing, abin gwanin ban sha'awa, su kansu ma'aikatan wajen da team ɗin da aka haɗu su team ɗin wani daɗi suke ji. Sun sha soyayya ba kaɗan ba, wanda na san masu karatu za ku iya hasaso kalarta. Ranar da suka shirya fita wajen resort ɗin nasu ne ta soma ciwon kai, da yake akwai first aid kit a ɗakin, sai kawai ya bata paracetamol ta sha. Daga nan sai jini ya balle mata mai ƙarfin gaske da ya so ba wa Rafiq tsoro. Ya kira reception, take suka aiko da ƙwararren likita zuwa ɗakin nasu, ya duba ta, ya tabbatar da bleeding ɗin da take cikin jikinta ne yake son ficewa. Ya riga ya lalace, don haka dole sai ya fice. Sosai Rafiq ya shiga damuwa, ya kasa haƙuri, ya kira Amma ya sanar mata, ta kwantar masa da hankali. Baba ma ya karɓa ya sake kwantar masa da hankali, sannan ne ya samu natsuwa. Ta sha wahala sosai ba kaɗan ba, sai da cikin ya bace sannan ta samu relief. Bacci ya ɗauke ta bayan komai ya lafa, shigowar yayi yana kallonta da tausayawa. Ya kamata a ce ya gane condition ɗinta tun ba ranar ba, amma ko kaɗan bai fuskanci komai a tattare da ita ba. Yana riƙe da hannunta har dakta ya zo ya sake duba ta, ya ijiye magunguna, sannan ya ba shi shawarwari da ya kamata ya bi wajen kula da ita har a samu ta yi regaining energy ɗinta. A maimakon su tafi a satin, dole suka haƙura zuwa idan ta ƙara samun sauƙi. Tun daga lokacin ya sake da kufa wajen kulawa da ita. Sai narke masa take yi da shagwaba, sai da ta dawo normal sannan suka tattara suka bar wurin. Cikin hukuncin Allah, Amma ta samu lafiya sosai kamar ba ita ba. Babu inda ba ta takawa abinta. A lokacin suka tattaro suka yi gida bayan sun biya ta Saudiya sun yi umara da sati guda. Ta yi addu'a sosai, ta kuma gode wa Allah akan yadda ya bata lafiya a lokacin da ta cire rai. A ranar da za su dawo, mutane masu yawa ne suka iso tarar su, ciki har da Muhammad da Maryam da suka iso ƙasar tun ana saura kwana 2 dawowarsu. Farin cikin family ba zai misalta ba, sai da suka gama gaisawa da mutane sannan suka wuce gida a gajiye. A nan ne kuma suka tarar da sabon shirin da matan manyan ƙasar suka shirya wa dawowar Amma. Kwana 2 suka yi suna hutawa kafin Mr. President ya samu bata office. A ranar ya yi bayani, ya kuma saka ranar da zai kaddamar da Amma a matsayin First Lady da za ta ci gaba da kula da office din. Sakon isowar ma'ajiya isowar baban yana office, tare suke da Alhaji wanda ya biyo ta hanyarsa wajen bawa Mr. President ɗin haƙuri. Tun da ya samu labarin abin da ya faru ya rufe shurub, ya hana shi ganinsa kuma. Dole ya je ya samu Alhaji domin hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba har sai ya ba su haƙuri, ko da ba su dawo kamar da ba, su yafe masa abin da ya yi. Haka kuwa aka yi. Takanas ya taka har gidansu da ke Lagos ya samu ganinta. Rafiq ɗin bai hana ta ba. Ya tashi ma ya ba su waje domin su ji daɗin magana, ko babu komai ma'aji ya yi masa hanyar samun Aisha, ko don haka zai ɗaga masa kafa. Haƙuri ya bata, ta ce babu komai don ita ya wuce ma a wajenta. Gatan da take ciki yanzu ya mantar da ita komai sai alkhairin da mutane suka yi mata, ciki har da ma'ajin da ya yi ƙoƙarin inganta rayuwarta. Ranar ya jiyo cike da farin ciki domin ko Muhammad da ya samu da maganar cewa ya nemi Aishan nan ba shi ya yi wa laifi ba. Ranar ko baccin da ya yi ba kaɗan ba ne, ko babu komai ya soke nauyin da ke kansa. Washe gari motocin da ya yi wa Hanan Janan da Aisha oda suka iso, ya aika wa da Aisha ta ta direct daga saukar su tun da dama ita tana Lagos din. Na sa nan kuma aka yi Kano da su. Ta ji daɗin kyautar sosai, ta kira shi ta yi ta godiya kafin ta zo ta kanas har gida. Rafiq ma ya karɓa ya yi masa godiya, sannan ya faɗa masa progress ɗin karatun Aishan da ta fara. Bayan wani lokaci, tunda suka shigo jirgi yake murmushi yana kallon ta, fuskar ta a ɓace, ta ƙi yarda su haɗa ido. Babu kalar roƙar da bai yi mata ba, amma ta ƙi dawowa daidai. Amma ya ƙi akan lalle sai cikinta ya kuma ƙwari sosai don ba zai iya taking risk ba. Kamar ta yi masa hauka haka ta koma, gashi gaba ɗaya ya ƙi ma ba ta fuskar da za ta yi masa ƙorafi balle ya saurare ta. Gidansu na Lagos suka sauka, haɗaɗɗen gida da ya amsa sunansa. Mima da Ivy ne suka yi ƙoƙari wajen shirya masu surprise party na murnar dawowarsu a cikin gidan nasu. Aka yi decorating komai a cikin tsari. Shi ne a gaba tana biye da shi, tana sake tura baki gaba.
Ya ganta sare ya murmushi kawai don ya lura da yadda take jin rigima, shi kuma ba zai biye mata ba. Akan bebin shi babu abin da ba zai iya yi ba, ciki har da kin yi mata abin da take so din, tunda dama ba wani abu ne mai muhimmanci ba. Sau uku tana samun cikin yana lalacewa, wannan na ƙarshen ne ya zauna lokacin da suka isa London akan wata karrama shi da football clubs ɗinsu suka shirya yi masa. A nan ya gane tana ɗauke da ciki, aiko ya yi mirsisi ya ce ba za su dawo ba sai ya yi ƙwari. A haka ta yi missing ɗin bikin Amira da wani ɗan uwan babansa a can Sudan ɗin. Allah ya so yanzu ake shirye-shiryen na Mima da angonta Ivy da ya kafa ya tsare da kalolin soyayyarsa. Bayan nasu kuma za a yi na Hanan da Khalid idan ya dawo daga China, ya je wani kwas na shekara ɗaya da tare za a haɗa har da su a yi lokaci ɗaya kawai. Ihun Mimi ya saka ta sakin ranta, ta taho da gudu suka runguma juna. Da sauri Rafiq ya zo ya ɓamɓare ta daga jikin Mimi yana hararta. Are you insane? Baki san yanzu kin yi girma ba ko kin girma irin wannan shiriritar? Yadda ya yi maganar a ɓacin rai ya saka Aishan jin kamar ta tozarta, ya wuce zuwa sama ba tare da ya ce komai ba. Shiru suka yi duk suka yi sororo, Mima ta kalli Ivy ya kalle ta sai ya juya ya koma falon farko. Allah karki yi kuka, menene abin kuka to? Ba za ki gane ba, gaba ɗaya wani attitude yayanki yake bani tunda na samu cikin nan, yake ɓacin rai da duk wani abu da zan yi na ji daɗi. Kin san me ya ƙwallafa rai ne, bayan haka kuma yaya Rafiq yana bala'in son 'ya'ya. Ki yarda ba da wani abu yayi miki ba, na tabbatar wahalar da yaga kina sha a duk sanda kika yi bari shi yake tausaya miki. Ke dai baki taba barin yayanki da laifi ba, komai sai kin kawo excuse ɗin da zaki kare shi. Allah ba haka ba ne, ke ma dan kin ki tsayawa ki fuskanta ne. Kina kishi da sabon baby, kin ga yana neman ƙwace miki fada wajen daɗin sa tun kafin ya iso duniya. Duka Aisha ta kai mata suka yi dariya a tare, ranta ta ji ya saki, ta ji tana son gaskata zancen Mimi. Kila wahalar yake hango mata. Tana shiga ta tarar da shi tsaye daure da bathrobe, ya riƙe kugu yana kallon kayan cikin wardrobe ɗinsa. Ta baya ta zagaya ta rungume shi ta manna kanta a gadon bayansa ta soma magana. Ka yi haƙuri, shiru ya yi kamar bai ji ba. Kin kasa gane menene wane ne Rafiq Abdullahi Sarina. Kin kasa gane manufofin mijinki a kanki. I hate to see you suffering, ko da abin da ka saka ki wahala. Shi ɗin gudan jini na ne kuma farin ciki na ne, me yasa kika kasa fuskantar hakan? Na fuskanta, na gane, Allah ka yi haƙuri, zan kula sosai. Hannu ya ya goge mata hawayen ya ce, sarkin kuka. Ko shi kukan nan ba a son shiga irin condition ɗinki, amma komai sai ki ɓara baki. Ai dainawa zan kafin ya zo. Ta zo dai, better dai, su Mima fa, i yanzu zan sako, bari na haɗa miki ruwa ki yi wanka, idan kika gama sai ki sako ki same mu ko? Ni ka yi min wankan. Zan miki, I promise, amma gobe, kin ga kar su ga mun watsa musu ƙasa a ido ko? Okay tam, ta ce tana matsawa, ya wuce toilet ya haɗa mata ruwan ya fito. Ta shiga, shi kuma ya ɗauki kayan ya saka ya sauko ya same su suna kallo masu aiki na faman jera abinci a kan dining. Kana da visitor fa. Ivy ya ce bayan sun zauna an yi sabuwar gaisuwa, waye yana hanya ya kusa karasowa. Ok ya ce ba tare da ya ba wa maganar muhimmanci ba. Hira suka ci gaba da yi har sai da Aisha ta sauko, ya tashi ya taro ta ya ja mata kujera ta zauna. Shi ma ya zauna a kusa da ita, Ivy da Mima ma suka zo suka zauna, suna zama aka danna doorbell. Mima ce ta tashi ta je tana buɗewa ta ga Bashir a tsaye jikin ƙofar. Yaya Bashir, ta ce, na'am Mimi, sannu da zuwa, ta ce masa tana matsa masa hanyar. Fara faɗa mai gidan zuwa na dai, oke ta koma ciki suka haɗu da Ivy a hanya. Bashir ya ce mata ta ɗaga masa kai, ya ƙarasa ƙofar ya shigo da shi. Kan Aisha na ƙasa har ya zauna a kujerar falon. Tashi Rafiq ya same shi a falon, ita da Mimi kuma suka shiga ciki cin abinci. Bashir, ina ka shiga ne wai? Ka san babu irin neman da ban yi maka ba, duk inda na san kana zuwa na je, amma babu kai babu alamar ka, me yayi zafi? Ba za ka gane ba RS, na yi abubuwa da yawa da ya kamata a ce yanzu haka ina daure a prison, amma me sai gani ina yawo a gari cikin kwanciyar hankali, duk da hankali na ba a kwance yake ba. Sanin waye ni da kuma abubuwan sharrin da na yi ta bin bayan Allah da su ya hana ni kwanciyar hankali. Duk da baba ya daɗe da cewa ya yafe min, kai ma haka matarka, amma na kasa sukuni.
Ina jin kamar har yanzu kuna riƙe da ni da abin da na yi muku. Idan har ka yarda da abubuwan da Baba ya faɗa mana ranar da ya tara mutu, bai kamata ka ci gaba da irin wannan tunanin ba. A manta komai kawai, rayuwar ma nawa take. Haka ne, to dama magana na zo mi. Alhaji Muktar Ma'aji ya bani yarsa Janan, ya ce idan na shirya sai a haɗa da na Khalid. Shine nake neman shawararka a matsayinka na wanda zai iya bani shawara, dan ni yanzu ba ni da ta cewa, duk abin da ka ce yayi. Wannan dama ce mai kyau da zaka zama mutum nagartacce, dama ce da za mu dawo tamkar yadda muke a da. Allah ma muna masa laifi kuma ya yafe mana. Akwai abubuwan da kai wanda tsakaninka ne da Allah, Bashir, sai ka nemi gafararsa domin Allah gafurar rahimu ne. Ina maka murna kuma ina maka fatan alkhairi. Na gode sosai RS, na gode, babu komai, Allah ya sa mu dace, amin ya Allah. Bayan kwana 2 Khalid ya dawo, aka zauna gaba ɗaya akan maganar makullin nan, babu wanda ya san inda abin da za su buɗe yake sai Papa, saboda haka suka ɗunguma zuwa gidan yaron da suke domin su samu ganawa da shi. A yadda suka gan shi baya gane komai, ya sake tsufa saboda wahala, da ƙyar ya iya buɗe baki ya faɗa masa inda za su samu abin da suke nema. Amma ce ta buƙaci ganin Hajiya Binta, aka fito mata da ita, matsananciyar kunya ta hana ta kallon su. Ta yankwane kamar ba ita ba, jikin nan da ya sha bulitin ya sake ragwargwajewa, sun tausaya mata, domin ita rayuwa ba a bakin komai take ba. Idan ka ɗauke ta da zafi haka za ta zo maka, haka ma idan ka ɗauke ta da sauƙi. Ta yi roƙon Amma ta yafe mata, amma ƙememe Khalid ya hana Amma magana, ƙarshe ma ya ce kawai a tafi, haka suka tafi suka baro ta. Amma duk ta yi kalar tausayi. Domin ba ta da wahala ta ji tausayin mutum, tsohon gidansa da suka yi rayuwa a cikin tun mahaifinsa Alhaji Ma'az Matawalla na da rainan suka nufa. Kamar yadda Fafa ya faɗa masa haka suka yi, a cikin ɗakin Alhaji Ma'az ɗin suka samu wajen da aka yi a ƙasan ɗakin, cikin ƙasan ƙasa aka yi ƙofa, aka saka ta cikin wata ƙofar da aka sassaƙa ta da wani irin abu da ba zai taɓa buɗewa ba idan ba an samu makullin ba. Kuma shi kaɗai ƙwaya ɗaya jallin jal aka ƙera, wanda ya ƙera ɗin ma ya riga Alhaji Ma'az ɗin ma mutuwa, kuma ba ma a ƙasar nan ba ne. Suna saka ko ya buɗe, abin mamaki sai da suka girgiza ganin tarin dukiyar da take wajen. Gwalagwalai ne babu adadi tare da diamond manya-manya wanda idan aka fitar da su ba ƙaramin kuɗi ba ne na ban mamaki. Sauƙinta ɗaya, baban ya sake zarcewa a zaɓensa, saboda haka aka zauna aka tsara abin da za a yi da tarin dukiyar da ba sa wani buƙatar ta a halin nan. Abubuwa masu matuƙar amfani suka shiga yi wa al'umma da su, irin su gidan marayu, asibitoci, makarantu, masallatai da sauransu. Duk da haka kamar ba a taɓa ƙaddarar ba saboda mungun yawansu, sai suka fara gina gidajen mai, kamfanuwa da kayan abinci musamman, sannan suka karya farashin zuwa yadda mutanen talakawa za su amfana. Rafiq, Khalid da Bashir suke kula da komai, sai Uncle Muhammad da ke saka musu ido da saka su a hanya idan ya ga suna neman kuskurewa. A lokacin ne kuma Allah ya yi wa Hajji rasuwa, rasuwarta ta gigita su sosai, musamman Rafiq da Mimi sun shaƙu da ita sosai. Rayuwa ta ci gaba da garawa cikin amincin Ubangiji, abubuwa da yawa sun faru. Duk da Hanan ta auri Khalid, amma ta jima bata daina jin kunyar Aisha ba, sai da ta ga Aisha ma bata gabanta, sabgar kula da kanta da mijinta kawai take da 'ya'yanta guda biyu, Adil da Amani. Sai ita ma ta watsar suka ci gaba da zaman su lafiya, tana ƙaunar Khalid don har ta fi son sa akan son da ta yi wa Rafiq, saboda ya fi Rafiq ɗin sakewa da mutane, ya fi shi fuska sosai. Ita ko Aisha da ta san waye mijinta ta san kansa, sai ta ƙara dagewa wajen kula da shi. Burinta ya cika, ta kammala digiri ɗinta a ƙasar ta, ta wuce Columbia inda ta yi masters ɗinta har ta gama. Rafiq yana tsakanin Najeriya da ƙasa. Hutu da jin daɗi sun bayyana a jikinta, rayuwa ta yi wa kowa yadda yake so. Duk da mutum baya taɓa samun cikar dukkan burikansa, amma ga familin Rafiq Abdullahi Sarina, alhamdulillahi kawai za su ce. Duk lokacin da suka ji soyayyar suna neman turkushewa, sai sun nemi wani abu da za su dawo da ita. Kamar kowace rayuwar aure akwai ups and downs. Zo mu zauna ne zo mu saba, su ɗin ma hakan ne, amma suna ƙoƙarin wajen yi wa juna uzuri. Ya kasance ko da hakan ta faru suna ƙoƙarin daidaita kansu. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana.
Darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode masu sauraron mu, mun gode, mun gode sosai, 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 mun gode, mun gode sosai.